Ɗazu nake ganin wani yaro cikin 'yan haƙiƙa, kusa ko 'yan ɗariƙa ko 'yan haƙiƙa ɗin nan. To cikin 'yan haƙiƙa ya ce cewa Shehu Ahmadu Tijjani, tatsuniya fa, wai Shehu Ahmadu Tijjani da ya rasu, amma fa rasuwa ce ba ta tabbas ba, domin shi Tijjani baya mutuwa, wato rasuwa ce kamar majazi, abinda ba tabbas ba. Ya ce ya rasu amma ba wai rasuwa sosai ba, domin shi Tijjani ya ce in ma na mutu to gangan jikina ce za ta mutu, amma ruhi na shi baya mutuwa. Wai haka shi Tijjanin ya faɗa musu. To yanzu sai aka zo ana jana'izar Tijjani, sai kuma aka ga Tijjani da shi ake tura ƙasa. Eh? Wannan yaron, ku lura da wani abu, ai aƙida ce, ya yarda da wannan abun, ba ya da shakka haka yake. Yanzu da Allah ya yarda da shi yadda ya yarda da wannan Tijjanin, da ya rabauta. Amma an janye masa Allah a zuciya, an dasa masa Tijjani, kuma yana karanto maganganun Tijjanin cewa Tijjanin ya gaya musu cewa ko da ransa ya fita to dai jikinsa za a birne, amma ransa shi wannan baya mutuwa, yana nan yana sharholiya kenan a duniya ko. Don haka Tijjani ya mutu, ana jana'izar Tijjani, amma kuma ga Tijjani ana tura ƙasa da shi, ana turbuɗa Tijjani da shi. Kaga Tijjani ya zama da eh saboda Allah jama'a muna ganewa. Yanzu wannan abun aƙida ce, haka ya yarda da shi. Duk wanda ya yarda cewa Tijjani ba zai mutu ba, kaga wannan ko ka ƙi ko ka so kafiri ne, domin ya ƙaryata Alƙur'ani. Manzon mu Annabi Muhammad, tun daga ran da ya koma ga Allah bayan mutuwansa, ina kuma aka ce an ƙara ganin Annabi physically, a fili an ga Annabi? Duk wanda ya ce maka Annabi yana zuwa masa a fili, wallahi ƙarya yake. Don waɗanda suka fi shi imani da walittaka ta gaske ba su ga Annabi a fili ba. Amma mafarkin Annabi wannan ana yi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mafarki da ni to ni ɗin ne, domin shedan baya kama da ni. Shedan, fa inna shaytana la yatamathalu bi, shedan baya kama da ni. Jama'a muna fahimta? Haka ita aqida, abinda mutum ya kudure shine abinda mutum ya kudure, abinda mutum ya yarda da shi a cikin zuciyarsa, shi yake ce masa me? Aqida.